أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. صلاة وسلاما دائمين على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roka wa iyayenmu da malamanmu gafara waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su. Musamman wannan jiha ta mu ta Yobe, duk lokacin da wanda ya saba zuwa wa'azin izala kuma wadda izala ta ratsa jini da tsoka, in dai ya tako ƙasar Yobe sai ya tuna da almarhum Sheikh Adam Gashiwa. Wannan baban Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. A cikin wannan shekarar ta miladiya kuma wannan sabuwar shekara ta hijiriya, babu shakka in ka shigo Yobe sai ka tuna da shugaban malamai na jihar Nasarawa, Malam Sirajo Alhaji Sabo, da shi da jajirtaccen ɗan agajin nan Malam Adam. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamce su, Allah ya kyautata makamcinsu. Jagoranmu a Sheikh Mama Sani Hajingir, Allah ya ƙara maka imani, ya ƙara maka basira da ilimi, ya ƙara ma hangen nesa da mataimakanka Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, sa'i na ƙasa, Allah ya ƙara lafiya. Jagorori abokanan aiki masu dafa maku majalisar gudanarwa, majalisar agaji, Allah ya ƙara mana imani baki ɗaya. Wanda ya gabace ni shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, hakika ya mana matashiya akan abin da yake tauhidi shine ginshikin kowane aiki. Sheikh duk lokacin da zai yi wa'azi a 'yan taya ko zai karanta a sabuwar makarantar nan da bata kai shekara guda da buɗewa ba, amma ta game duniya ciki da waje wajen karantar da jama'a ga duk wanda ya san me ake nufi da musulunci.
Manya-manyan 'yan boko masu jin Hausa da masu la'akari da menene ci gaba da masu jin Larabci, lallai wanda ba sa iya zuwa filin wa'azi amma suna da ƙanata na Al-Irshad a gidajensu, suna yabawa da waɗannan darussan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan taruwa namu an ce walima ce. To gaskiya duk inda aka ce za a yi walima, imma na aure, imma na tarewa sabon gida, imma dai na wani abu wanda yake da taya murna, to amma an ce wannan na gina kafa gidan iyali ne. Saboda haka nan walima ce wadda take ta auratayya domin wato yadda za a tare ko kuma yadda za a iya lura da kafa gidan iyali. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala babu littafin da ya saukar wa musulmi wanda ya wuce Alƙur'ani, babu ma wanda ya kai shi ballantana ya wuce shi. Don haka duk abin da ke cikin Alƙur'ani darasi ne daga farkonsa har ƙarshensa. Imma ka gane, imma kana dab da ganewa, imma kuma kana neman ganewa. Hakika tunda tabbatar da ginin gidan iyali ne a ƙarƙashin littafin Allah da kuma sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hakan ke haifar da duk wanda ya samu ƙaruwa ko kuma ya bayar da ɗansa, ‘yarsa ga wani gu domin ƙoƙarin ganin cewa yadda shi ma iyayensa suka haife shi aka tarbiyyantar da shi, haka yake fatan diyarsa wadda take gidan wane ta haifi na ƙwarai. Ko haka yake fatan ɗansa wanda ya auri ‘yan gidan, wato ‘yar gidan wane, su haifi ‘ya'ya waɗanda suke nagari. Wannan tasa taruwan wannan jama'a da aka yi, wanda jagoranmu, shugabanmu ya jagoranto mu muka zo nan maraicin domin taya murna, muna roka masu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi ga aurensu. A cikin Alkur'ani mai girma babu wata sura wanda Allah ya ambace ta da sunan mace in banda Suratu Maryam. Suratu Maryam ce kaɗai take da sunan mace, amma ba wai babu mata nagari wanda Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani ba. A akwai. Me dalili? Ita Suratu Maryam tun farkonta tana karantar da mu cewa duk abin da za ka yi, kar ka yanke ƙauna da samun rahamar Allah. Duk abin da za ka yi, kar ka yi sakaci da yin addu'a. Ta ina muka gano haka? Farkon suran mai Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Alhamdulillah, lokacin da Alaramma ke jan ayoyin nan, sai mai gabatarwa ke man matashiyan cewa ai walimar ba ta aure ba ce, walima ce ta nuna godiya ga Allah kan cewa shi rijistara na wannan jiha na Shari'a Court of Appeal, ‘ya'yansa ne suka kammala karatu zuwa wani mataki, shi yasa yake neman tabarrukin manya-manyan malamanmu irin su a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, irin su a Sheikh Malam Yusuf Muhammad daga cikin irin su a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, dama wanda ya sauka yanzu na biyo bayansa Sheikh Malam Hamza Adam Abdulhamid Gombe. To alhamdulillahi, shimfiɗin da ayoyin nan wadda Alaramma ya karanta, Annabi Zakariya ya yi addu'a akan bai yanke ƙauna na samun haihuwa ba, kuma Allah ya amsan masa addu'o'insa a inda Allah ya mai albishir da cewa zai haihu, bai yanke ƙauna da samun rahamar Ubangiji ba. Wannan muhimmancin addu'a ce. Yanzu a ce mutum ya kai shekarun da haihuwa zai yi wuya gare shi, matarsa ta daina al'ada, ta zamanto tsohuwa, dama can tun asali ba mai haihuwa ba ce. Allah ya zo ya masa albishir cewa za ka haihu kuma za ta haihu. Sai ka auna ka duba me ya jawo Annabi Zakariya na yin addu'a. Abin da ya jawo masa yin wannan addu'ar a cikin wasu ayoyi, cikin wata surar, ai an nuna mana cewa Annabi Zakariya Allah ya ba shi daman rainon ‘yar ɗan uwansa, ta fiskan yin ƙuri'a ya yi nasara. A nan ne ya ga irin al'ajabin da Allah ya arzita wannan baiwar Allahn, sannan ya daɗa tunanin cewa kai, shi fa har yanzu bai samu haihuwa ba, ina ma Allah zai ba shi haihuwa. Don haka duk lokacin da ya shigo masallaci sai ya tsaya ya yi addu'a, ya roki Allah. Sai ka auna ka gani, cin kai kana addu'a harkokinka na yau da kullum a yanzu? Kana addu'a akan abin da ka sa a gaba? Kana mai da al'amari ga Allah, ko ka ɗebe ƙauna ka ɗauka dibarbarunka ne za su kai ka gaci? Wannan kuskure ne. Dawo ka dubi waɗannan ayoyin domin ka yi koyi da su, don ka samu biyan bukatarka, don Allah ya amsan ma addu'arka. Lallai wanda duk Allah ya arzata shi da roƙon Allah, to Allah ko ya yi alƙawari cewa ba zai haramta masa amsa wannan addu'ar ba. Mu roki Allah, Allah kuma ya amsa mana addu'o'inmu. Tunda muna batu akan ‘ya'ya na gari, tunda muna batu akan cewa gidan iyali dole sai da tarbiyyan uwa, sai da tarbiyyan uba, sai da tarbiyyan ‘yan uwa, a jikin ayoyin nan da aka karanta mana, wannan ya nuna mana cewa Annabi Zakariya ya ɗauki rainon ‘yar ɗan uwansa. Kai naka ɗan uwan da ya rasu, ‘ya'yan ina suke yanzu? Naka ‘yar uwar da ta rasu, ‘ya'yan ina suke yanzu? Koko naka kawai kafi kulawa da su, ba ruwanka da ‘ya'yan ‘yan uwanka? Wallahi waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa mu ji tausayin ‘ya'yan ‘yan uwa marasa galifu, mu zamanto mu ne galifinsu. Ka ɗauko ‘ya'yan kani, ka ɗauko ‘ya'yan wa, wanda babu wanda zai riƙe su sai kai. Idan ka yi watsi da su, Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Idan ka riƙe su riko tsakani da Allah, ka tarbiyyantar da su, to Allah subhanahu wata'ala zai dubi kadunka, zai dubi matsalolinka, zai warware maka duk wata damuwa taka. Amma wallahi a inda kace kai ya naka ya naka ka sani, Ba ruwanka da 'ya'yan 'yan uwa, ba ruwanka da 'ya'yan yayu ko kanne, alhali kana da daman riƙe su ka ƙi, to Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Jama'a, 'yan uwantaka ba aba ce wadda take ta sai in ka so ka yi, in baka so ba ba za ka yi ba. Wannan yana nuna mana cewa alal hakika tarbiyya, kulawa da 'ya'yan da ka haifa, kulawa da 'ya'yan 'yan uwa yana wuyan mu, yana wuyanka, yana wuyansa. Wannan ita ce rayuwa ta musulunci. Wannan shine sirrin zumunci da haɗewa da zamantakewa. Mai nuna lokaci ya tsaya a nan, zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.